To ka ko ga dole mu tsinci kanmu a wani hali kuma mu ce ba za mu yadda ba, don mu 'ya'ya ne 'yan jiha kuma 'yan ƙasa, kuma ƙasa ta ba mu dama mu hita mu bida abinci. To kuma abincin da muka bida, ɗaya daga cikin abin da muka haɗa mu yi sana'ar nan, an ce ba a yi ne. To kaga don haka ba za mu yadda ba kuma.
Sun ka buɗe baki sun ka ce mana gwamnati ta ce ba za su yi talla ba da mashin ko mota ko wani akasin wata mota, sai an kawo da wata mota ya kurkura, wai ita ɗaya za ta iya yin talla, wadda ita ɗaya ɗin nan kwara guda ce a garin Gusau, wanda kamfani guda ke da ita, shine kamfanin Alfijir. Ya za a yi wannan mota ta game gari? Sun ka ce to tun da gwamnati ta ce sai da haka, to bari su aje aikin sai da gwamnati ta zo ta tuntuɓe su da cewa ga abun da kamata su yi, su yi, sai su ci gaba da aikinsu.
To gaskiya muna cikin halin ni'asu, saboda tsakani da Allah da Annabi, da mu da iyalanmu da al'umma cikin garin Gusau, musamman jihar Zamfara, suna cikin tagayyara matsalar rashin yin biredi, balantana mu samu yin shayi. Allah, muna cikin halin ni'asu tsakani da Allah da Annabi. Ina da mata da ɗa 12. Sana'ar shayin na ita na dogara da ita. Yau an waye gari babu shayi, babu biredi, babu maganar yin shayi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Sunana Alhaji Sani Abdullahi Magawata, cikakken sunana Alhaji Sani Abdullahi Magawata. Ina riƙe da chairman na masu sai da shayi da biredi na jihar Zamfara, kuma mataimakin shugaba na ƙasa na masu sai da shayi da biredi na tarayyar Najeriya.
Ga kai da kai da membobinka kun yi wannan taro gagarumi a wannan makaranta. Menene makasudin shi wannan taro?
Makasudin wannan taro yana da yawa. Babban abin da ya fara tara mu shine halin da muka tsinci kanmu a yau na mun tashi mun waye gari masu abokan hudan mu masu sana'a biredi sun daina sana'a biredi, wanda mu alhalin sana'a mu ba ma yi sai da biredin nan. Sai muka waye gari masu gidajen biredi sun ce sun je yajin aiki ko sun je sun dakata, ko kuma gwamnati ta ce su dakata su daina yin biredi.
Shin su dakata su daina yin burodi ko kuma dai su daina kai burodi wani wuri?
Su daina kai burodi wani wuri, wurare da yawa, domin akwai wata yila ita gwamnati tana tunanin akwai ɓara gurbi daga cikinsu, wanda sanadiyar haka nan ita gwamnati ta aza musu tsari mai tsanani cewa ba za su yi tallar biredi da mashina ba, ba za su yi tallar burodi da mota ba. Makasudin haka yasa sun kace tun da ma an hana su tallar biredi da mota da mashina, to ai bari su dakata da yin biredi. Wannan shi.
A gaba ɗaya a garin Gusau ko a Zamfara gaba ɗaya an dakata ba a burodi ne ko koya?
Alhaƙiƙanin gaskiya a jihar Zamfara baki ɗaya, ba garin Gusau ba, don ita ƙungiyar ta masu biredi kawai da muke ƙungiya ta jiha, to haka ƙungiya ta masu biredi ta jiha ce baki ɗaya an ka dakatar da biredi. Duk inda wani mai biredi yake a jihar Zamfara, daga jiya Asabar ya dakatar da yin biredin shi.
To ku a matsayin ku na abokan hulɗar su wanda suke muku burodi kuna sayi, wani yanayi kuke cika halin yanzu?
To gaskiya mun tsinci kanmu wani hali mara daɗi, hali na la haula wala quwwata illa billah, hali na damuwa, wanda mu kan mu ɗaiɗaikun mu gaba ɗaya ba ma yi sana'ar nan sai da biredi. Yau an waye gari an ce babu biredi, to don haka ina za mu sa kanmu? Babban tashin hankalinmu shine in mai shayi ya ƙasar teburin shi na shayi, bai san inda zai samu biredi ba. To don haka wannan shi a tashin hankalinmu. Don haka muka amfani da wannan dama mu kira.
A ga kun taru da dukkanin, ko in ce da mafi yawan membobinku, kun tattauna a wannan wuri. Me kun ka tattauna a kai?
To mun tattauna ne halin da muke ciki, mun yi shawarwari wa junanmu ina za mu, ina mahita. Wannan abu shi muka tattauna. Tattaunawa ta farko cewa ga inda muka tsinci kanmu, sana'a ga tamu dai ba mu yin ta sai da burodi. Ga masu burodin ga kuma sun ce mun tsinci kanmu sun ce sun daina yi. To don haka ka ji halin da muka tsinci kanmu na cewa mu dai na farko ba za mu yadda ba, ba za mu abinta. Mu al'umma ce wadda mutanen kirki daga cikin mu, sana'a ce wadda kuma ta tabbata ga dokar gwamnatin Najeriya. To don haka muka ga bai kamata ba mu taru mu haɗa kai mu ga ina mahita kuma ina za mu, ina kuma za mu dosa.
Ba za ku aminta ba.
Kamar yaya?
Gaskiya ba za mu aminta da cewa su masu gidan biredi ba sun daina biredi kuma a makasudin wani abu da gwamnati wanda ba ta tsaya ta diba ba ko ta kira su ta zanna da su don ta taimake mu. Mu ƙarƙashin mu kawai miliyoyin mutane ne mu a ƙarƙashin wannan umbrella ta mu ta masu sayar da shayi da biredi. Miliyoyin mutane ne mu a Zamfara, wanda yau mun waye gari ga mu nan zanne ba mu da sana'a. Za mu kwana 2 muna da magidanta daga cikin mu da yawa masu iyali ne. Daga cikin mu ko baka da iyali, a teburin shayinka kana da akalla fiye da mutum biyar. Kai kanka, yaron ka mai yanka biredi, yaron ka mai dafa ma indomi, yaron ka mai ma wanke wanke, to dukkan ku an dakatar da ku. To ka ko ga dole mu tsinci kanmu a wani hali kuma mu ce ba za mu yadda ba, don mu 'ya'ya ne 'yan jiha kuma 'yan ƙasa, kuma ƙasa ta ba mu dama mu hita mu bida abinci. To kuma abincin da muka bida, ɗaya daga cikin abin da muka haɗa mu yi sana'a nan, an ce ba a yi ne. To kaga don haka ba za mu yadda ba, kuma ba za mu mu yi jayayya da gwamnati ba, ko kuma mu hita mu yi zanga-zanga da gwamnati ba. A'a, za mu dai nuna ma gwamnati muhimmancin mu da kuma amfanin mu ga jiha da amfanin mu ga al'umma, don ta gano amfanin namu da kuma rashin ƙyale mu da ta yi.
A yanzu tun da ka ce ba ku yadda ba, wani mataki kun ka shirya a kungiyance za ku ɗauka?
To alhamdulillah, mun shirya matakai da yawa. Mataki dai na farko shine kira ita kanta gwamnati da ta dubi yiwuwar kiran masu mutanen nan, masu abokan hulɗar mu masu sai da biredi, ta zanna da su, ta aza musu dokoki daidai masu sauƙi wanda za a sharuɗantawa, amma ba masu tsanani ba, cewa su gyara da su su zanna. Mataki na farko kenan. In sun kira su sun zanna da su, falillahi alhamdu. Dama kuma kukan mu masu burodi su yi burodi su kawo mana, mu masu shayi mu sai da burodi mu da shayi, dan ita ɗaya muka dogara da ita. Mataki na biyu, in wannan bai tura ba, to gida namu, council namu, da mu da exco da kowa za mu zanna mu ga ina matakin da ya kamata mu ɗauka. Ba za mu kawai na hudi a baya, ba za mu ɗauki matakin da za mu taimaka faɗa da gwamnati ba ko mu yi zanga-zanga, amma za mu bi hanyoyi wanda shari'a ta tanada, gwamnatin tarayya ta tanada, ka hito ka nuna damuwarka matsayinka na ɗan ƙasa. To za mu bi wannan hanyoyin kawai da doka ta tanada, insha Allah.
Menene fatan ku da ƙarshe?
To fatan mu dai a sasanta wannan matsala tsakanin ita kanta gwamnati da masu gidajen biredi, a sasanta kuma su fahimci junansu, dan shine alheri gare mu, shine fatan mu gare mu, da kuma fatan alheri ga ita kanta gwamnati. Da mu masu wannan sana'a muna mata goyon baya akan wannan hada da take da na insecurity. Muna goyon baya, muna goyon baya, muna goyon bayan ta 100% game da wannan hada da take na insecurity, dan mu kamar masu wannan sana'a, in babu insecurity ba mu iya samun dama mu zo mu zanna mu kan sana'a nan tamu. Don haka muna mata fata alheri da ita kanta hukuma wadda ta tanadi wanga doka.
Allah samu dace.
Amin, amin.
Uzu billahi sami alim min shaitanir rajim. Cikakken sunana shine Nasiru Murtala. Ina riƙe da kujerar financial secretary na ƙungiyar masu sayar da shayi da biredi na jihar Zamfara, MD Hamdala T.
Gashi kun yi wannan zama kun kammala.
Na'am.
Kuma an tattauna bayanai mabambanta.
Na'am.
A matsayinka na ɗaya daga cikin jagororin wannan ƙungiya.
Na'am.
Me ya jawo hankalinku na kiran wannan zama? Sannan kuma a zuwa yanzu wani yanayi kuke ciki?
To, kamar yadda jawabin shugaba ya kasance, da rana tsaka mun tsinci kanmu da cewa masu gidajen biredi ba su buga biredi, kuma biredi nan da shi muke sana'a. Mun ka tunkari masu gidajen biredin nan, me ya makasudin rashin yin biredin nan? Sun ka buɗe baki sun ka ce mana gwamnati ta ce ba za su yi talla ba da mashin ko mota ko wani akasin wata mota, sai an kawo da wata mota ya kurkura, wai ita ɗaya za ta iya yin talla, wadda ita ɗaya ɗin nan kwara guda ce a garin Gusau, wanda kamfani guda ke da ita, shine kamfanin Alfijir. Ya za a yi wannan mota ta game gari? Sun ka ce to tun da gwamnati ta ce sai da haka, to bari su aje aikin, sai da gwamnati ta zo ta tuntuɓe su da cewa ga abun da ya kamata su yi, su yi, sai su ci gaba da aikinsu.
A yanzu menene fatan ku tun daga tsakanin gwamnatin da kuma su waɗanda suke muku burodin a kuna
To, mu dai wannan fatan mu, abin da muke fata ga wannan lamari a kai ƙarshen shi, domin tsakani da Allah akwai takura da irin rashin nasara da ke da ƙalubale da ke gaban gwamnati na adadin mutanen da ba su samun abinci sanadiyar wanga aibu da ya riga ya gitta. Masu shayi nan suke, masu tallar biredi nan ne suke cin abinci, kuma wani nauyi ne ya rage daga gwamnati. Yau mai shayi akalla yana da mutum biyu ko uku karkashi ne, shi gashi an ce yau gaba ɗai bai wannan sana'a saboda irin waɗannan abubuwa. To saboda haka muke kira ga gwamnati da dube mu da idanun rahama. Idan akwai wani abun da ya kamata a shirya, baka an mutum Abinci baka bashi wani ba, ko da bai da daɗi, sai a ce wane ba a son ka yi talla da kaza sai ka zo ka nemi izini. Izinin nan shine muna son a tsaya daga bakin kaza wuri kaza, ko kuma a kai shi wuri kaza da sauransu, ko kuma a ba mu son kusa akwaku, muna son kusa kwando. Ya dai danganta da gwamnati za ta tsara. Ko da abu bai ma daɗi ba, in aka baka ɗan ƙarami sai ka ɗan amfana da shi haka saba, don duk wanda ya anshe maka abu wanda ka saba da shi zai baka bakon abu, to sai ka yi reno ne. Amma a anshe ko ɗan ƙaramin babu, to tsakani da Allah akwai takura. Kira na ga gwamnati ta dube mu da idanun rahama. Akwai babban nauyi da mun ka rage mata. Rashin wanga abun an ka ban mu haka kara zubi, to wata fitina ce za ta kullu daga baya wadda ba a fata, za a san farkon ta ba a san ƙarshen ta ba, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ana Abbas Hashim Dalla mai shayi nan farin hili, sashi asibitin Shagari.
A ga ku kusan yau na ga kun taru a wannan wuri.
Na'am.
Wani hali kuke ciki?
Wallahi muna cikin hali na la ilaha illallah, dan duk wani mai sana'a shayi a garin Gusau, zance ko kuma in ce za Zamfara ka cikan, wallahi yana cikin halin la ilaha illallah.
To Allah kyauta. To ka fara gabatar mana cikakken sunanka.
Sunana Alhaji Bello Abdullahi mai shayi bakin tsohon kasuwa garin Gusau.
To ga ku kun yi wannan taro, ku masu sana'a shayi, wani yanayi kuke ciki?
To gaskiya muna cikin halin ni'asu, saboda tsakani da Allah da Annabi, da mu da iyalanmu da al'umma cikin garin Gusau, musamman jihar Zamfara, suna cikin tagayyara matsalar rashin yin biredi, balantana mu samu yin shayi.
A yanzu an ce kusan duk inda an ka zagaya a cikin garin Gusau wurin masu shayi ba burodi.
Yi gaskiya ne.
Shin ku ne ya tutsu cewa ba ku ɗaukar sha, ba ku ɗaukar burodin, ko kuma su ne sun ka maku burodin?
To abunda an makasudi, su ita gwamnati a tasa wasu dokoki wanda maybe kila shi gwamna bai san da su ba, kuma dokokin sun riga sun ma masu gidajen biredi tsauni, sun je su tattauna, su yi magana da gwamnati akan abun da ya shahi harkar biredi ba a kai shi wajen gari. To su ne sun ga tsananin ya musu yawa, shi yasa sun ka dakata da yin biredi, balantana mu samu biredin mu zo mu kasa, mu samu abun da muka ci da mu da iyalanmu.
Wani hali kuke cikin?
Wallahi muna cikin halin yasu tsakani da Allah da Annabi. Ina da mata da ɗa 12. Sana'ar shayin na ita na dogara da ita. Yau an waye gari babu shayi, babu biredi, babu maganar yin shayi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.